Miƙa wa Shehu Tuhami.
Fatiha da Salatul Fati. اللهم صل على سيدنا محمد.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Abin da yake gaba shine karatun Alƙur'ani mai girma, inda zan gayyaci wani Imam Mansur domin ya zo ya karanta mana Fatihar Salam Al-Qur'an. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه، ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Wani Allah ya saka da alheri. Gurguje, abin da ke gaba shi ne jawabin maraba a taƙaice daga babban limamin masallaci, Imam Ashek Muhammad Nasir Adam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Mai girma shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijaniya, Khalifa Shehu Malam Muhammadu Sani, ɗan Shehu Mushehu Mai Hula, mai girma Saidi Bashir, ɗan Maulanmu Shehu Tijani, kuma Khalifar Shehu Tijani, mai girma Shehu Malam Abdullahi, Khalifar Shehu Malam Uwaisu, Shehu Sukai Rajo, Khalifar Shehu Malam Abdullahi Salga, mai girma Malam Muhammad al-Bashir, Khalifar Shehu Malam Musa Kalla, sauran memba, Khalifa Shehu Tuhami, Khalifa Shehu Malam Atiku, Allah ya ƙara musu yadda, sauran shugabanni na zartarwa na Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijaniya, sauran shugabanni da kuma jagorori, ‘yan uwana muridai, almajirai, wanda muka halarci wannan guri mai albarka, ina yi mana sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na zauna ne domin in ansa kiran da aka yi mun na yin mara balale Da waɗannan shugabanni namu, waɗanda duk lokacin da muka gansu mun ga alkhairi, a duk lokacin da muka ji maganarsu shiryarwa ce, faɗakarwa ce, a duk lokacin da suka kira mu suna kira mu ne, suna kiran mu ne zuwa ga abin da zai zama alkhairi gare mu na duniya da na lahira. Ina maraba da waɗannan shugabanni saboda tafiyarsu akan wannan matafiya wacce iyayensu suka tafi a kanta, wacce kuma mu muke bin su a kanta. Sun zo ne an zaɓi wannan masallaci na Shehu Tijjani domin a zo a faɗakar da 'yan uwa akan maƙalƙalewa da kamewa da kuma kula da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah bai taɓa sassauci ko rangwame akan taɓa ƙima da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa'annan bayin Allah dama abin da suka tarbiyance mu a kansa shine riko, girmamawa, yawan ambatan Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina fata za mu yi ladabtu da ladabi na zama gaban shekhanai. Ina fata za mu ladabtu da ladabin zama domin jin majalisi. Allah ya katartar da mu ga abin da yake alkhairi ne gare mu duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan jawabin maraba kenan daga babban limamin wannan masallaci. Yan uwa, kamar yadda muke gani a gaban mu nan, majalisar shura ce ta ɗariƙar Tijjaniya rankatakaf ɗinta. Akwai shugabanta Khalifa Sheikh Sani Shehu Mai Hula, wanda shi ne shugaban majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya. Akwai mataimakinsa Khalifa Sayyidi Bashir Sheikh Tijjani Usman Zangon Bari, wanda shi ne mataimakin shugaban majalisa. Akwai sakataranta babba Barista Imam Sheikh Habibu Almajiri, wanda shi ne babban sakatare na wannan majalisa. Sai Alhaji Ibrahim Inyas Matu, wanda shi ne mataimakin sakatare na ɗaya. Sai Injiniya Ali Sani Mai Hula, wanda shi ne mataimakin sakatare na biyu. Akwai sakataren kudinta a Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, wanda bai ƙaraso ba, sai kuma manya-manyan mambobinta a Khalifa Sheikh Tuhami Shehu Abubakar Atiku, Khalifa Sheikh Sukairaju Shehu Abdullahi Salga, Khalifa Sheikh Hassan Sani Kafunga, Khalifa Sheikh Abdullahi Uwaisu Limanci, Imam Sheikh Muhammad Nasir Adam. A daga cikin mambobinta akwai Sayyidi Mahmud Sheikh Tijjani Usman, akwai Sheikh Muhammad Nur Muhammad Azai, akwai Khalifa Sheikh Bashir Sheikh Musa Kalla, akwai Sheikh Malam Abba Sheikh Malam Karami, akwai Khalifa Sheikh Faturu Sheikh Wasu Yaro, akwai Imam Dr. Abdullahi Mahmud Salga, akwai Sheikh Malam Abubakar Malam Nasiru Abubakar, akwai Alhaji Umar Ibrahim Mai Salula, akwai a ni ɗan autansu da nake magana, wato Ali Kamasi Muhammad, wanda nake ki ako na majalisa a tsawon da tsallake, akwai Dr. Nasifi Bichi, akwai Barista Muhammad Tijjani Ya Kasai. Wannan Ne mambobi na wannan majalisa mai albarka. Wannan majalisa, kamar yadda kuka sani, ita ce ƙololuwar majalisa ta ɗariƙar Tijjaniya, wadda ta haɗe dukkanin sadatu na ɗariƙar Tijjaniya a wannan jiha tamu mai albarka. A yau mun haɗe a wannan masallaci mai ɗumbin tarihi, masallacin Maulan Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, domin majalisar shura ta bayyana matsayarta akan hali da ake ciki wanda aka samu kai na munana lafazai ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Majalisa za ta fito ta nuna ko kuma ta bayyana wa duniya matsayarta kai tsaye. Mun gayyato dukkanin 'yan jaridu, conventional da 'yan social media. Muna tare da gidajen jaridu uku: akwai Rahama Radio, akwai Express Radio, akwai Arewa Radio. Wannan matsaya da za a faɗa ita ce matsaya ta majalisar shura, wanda kuma ake fatan kowane batijjani ya sani, sannan kuma al'umma ga baki ɗaya su sani. Kafin da gayyaci shugaban majalisa ya zo ya faɗi wannan matsaya, zan gayyaci a Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu domin ya zakara da ɗan uwa Tijjanawa malahu wa ma alaihi, sannan ya ja hankalin al'umma ga baki ɗaya akan wannan addini namu mai tarin albarka. Ina neman afuwar gida, daga cikin membobi da na ambata na majalisar shura ban ambace a Sayyidi Alhaji Anwar a Khalifa Ishaq Rabi, memba ne shi ne kaɗai masallaci. A kuma a wannan zama ina sanar da yan uwa cewa muna tare da Gwani Rajin, Gwani Yusuf Rajin Sheikh Ishaq Rabi. A zan gayyaci Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu domin ya shayar da mu cikin minti 10 zuwa 15 kafin kuma mu miƙa wa shugaban majalisa a kan kula su. To shi Malam Abdullahi Uwaisu zai yi mana warwara akan muhimman dokoki da ake kansu akan wannan lamari na nuna da lafazi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي قال في حقه خالقه جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وعلى آله وصحبه السادة الأعلام ورضوان الله تعالى عن أوليائه الكرام، لا سيما خاتمهم ومولدهم مولانا أحمد التجاني الحسني رضي الله عنه وأرضاه عن سائر خلفائه ونوابه، لا سيما صاحب الفيضة الإبراهيمية رضي الله تعالى عنه وأرضاه. Halarar shugaban wannan majalisa ta shura ta ɗariƙar Tijjaniya, halarar mataimakinsa, halarar manyan jagorori na wannan ɗariƙa, baki ɗayan ‘yan uwa wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa da haɗuwa a wannan waje mai albarka, jami'i da ya amsa sunan Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A shehin da Allah ya bashi matsayin da ba a ba wani waliyi ba, walaysat li aqdabin wala li mafatihim biha Allahu hassahu bi manin wa rahmatin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Muna godiya ga Allah akan wannan haɗuwa ta. Haɗuwa ce wadda a iya cewa sharri ne ya jawo ta, amma kuma ita alheri ce, tunda haɗuwar musulmi babbar alheri ne, babban alheri ne, amma asalin haɗuwar maganganun da suka fito a janibin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suka ƙunshi sakin baki da munana ladabi a haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallama, manzon da Allah kiran da ya da farko ga musulmi, kiran da ya ga farko ga mummunai a Qur'ani ita ce ayar ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Duk magana wadda za ta iya ɗaukan fuska biyu bai halatta a faɗa a haƙƙin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda afkuwar haka shi har ya kawo wannan taron namu. Shi yasa taro ne, alheri ne babba, amma sharri ne ya jawo shi. Yanda Abu Tammam yake faɗa ne, qad yun'imullahu bil balwa wa in azmat wa yabtalillahu ba'ral qawmi bin ni'ami. Ƴan uwa masu girma, abu ne sananne abin da ya afku da daga yanda aka samu wani ya saki baki a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya tawar musulmi hankali, har aka samu wanda suka kai ƙorafi ga gwamnati cewa wannan ba abu ba ne wanda za a yi shiru a ƙyale, dole ne gwamnati ta ɗau mataki a kai. Wanda gwamna ya mai da maganar ga majalisar shura, majalisar shura ta duba maganganun masu ƙorafi a kai wanda sun kai har guda takwas, amma a ciki wanda yake an kawo su tare da hujjojinsu guda huɗu ne. Aka kafa kwamiti wanda zai duba, kwamitin ya tabbatar da haka cewa eh lalle akwai wannan ƙorafe-ƙorafen guda huɗu da wanda suka kawo su sun kawo hujja a kai, wanda lalle suna ganin a tsaya a bincika wanda ya tare da wannan ƙorafe-ƙorafen. Akwai wani ƙorafin da ya zo da cewa ai shi wannan mutum bai aikata saɓo ba, bai aikata abin da ba daidai ba, ya yi daidai ne. Wannan ƙorafin bai zo da wata hujja a kai ba, ya zo da da'awa ne, kamar yadda sauran guda huɗu wancan ma su ba su zo da hujja ba, da da'awa ne. A kwamitin nan da ya aiki, a ƙarshe aka sake kafa wani ƙaramin kwamiti na ya duba ya ga ya za a yi zauna da shi wannan wanda ake ƙara ko ake tuhuma don a tabbatar da shi ɗin ne ya faɗi maganar ko ba shi ba ne. Wanda aka yi wannan zaman, a wannan bawan Allah ya yi ta ƙoƙari ya kawo cewa ai yana da hujjoji. Ɗaya daga cikin, ko da yake gaskiyar lamari, zaman da aka yi a kansa ko ƙorafin da aka yi ma ba a kan yana da hujjoji ba, a kan lafazin da ya amfani da shi ne a wajen faɗan magana, uslubi. Amma dai sai aka mai da maganar a ƙarshe cewa a dubi a gani to yana da hujjoji a kai. Wala Allah an bar ainihin matsayin cewa a duba a ga shi ne ya faɗa koko ba wai a nemi wani hujjoji a kai ba, don al'umma a iyaka ganinsu maganar katobara ce, ba magana ba ce ta a tsaya a nemi hujja. Amma dai sai ta zuwa da hujjoji, wanda a nan a gurguje, tunda zama ne wanda bai kamata ya haura kwata ba. Maganar da zan a nan shi ne tahalili, wato analysis na wasu daga hujjojin da ya kawo, da hanyar da ya bi ya kawo, saboda a ciki sai ya zamo abin haushi akwai wata makida ba ƙarama ba. Saboda misali, littafi na farko da ya ɗaga ya ce yana da hujja a ciki, Kamalul Farahi was Surur na Shehu Ahmad Sukairij, cewa hujjarsa shine ai Sayyidi Ahmad Sukairij ya faɗa a farkon littafin cewa galibi labaran da ake kawowa ko wasu daga cikin labaran da ake kawowa a maulidi raunana ne ko ma maudu'ai. Shi yasa ashe kenan Su kansu masu maulidin kenan abin da ya kunsa a cikin wannan, cewa su ma masu maulidi sun yarda da haka. Abin da yake ta faɗa wa al'umma cewa daman ai tara mutane ake ana ta faɗa musu, in ji shi a bakinsa ba a bakina ba. Wala Allah ba zan ƙarasa ba, tunda an ce a bakin wawa akan ji magana, to ina fata kada Allah ya sa in zamo wawa da za a ji irin wannan magana daga bakinsa. To ya faɗi cewa aya su masu maulidi dai suna tara mutane ne su faɗa musu zantuttuka ba tabbatattu ba. Na takaita ne don kan faɗi irin tasa ta wauta. Shi ne ya ci gaba ya da kawo littattafai, ya kawo masalan Imamul Ghazali, cewa Imamul Ghazali ma ya kore cewa an haifi annabi mahatuna. To tambayoyi a nan dangane da ilimin hadisi, Imam Ghazali ba malamin hadisi ba ne, malami ne a ilimai da yawa, malami ne na tauhidi, yana cikin gaggan wanda suka gara suka rairayo ƙaƙida a shari'a, yana cikin manyan wanda suka rubuta usulul fiqh. Ɗaya daga cikin littattafansa Mustasfa ɗaya ne daga gaggan littattafai guda huɗu na usulul fiqh. Yana cikin malamai na tasawufi, har ana cewa inda za a ce duniyar nan za a rasa kowane littafi sai Ihya Ulumuddin, to ana ganin ba abin da zai tozarta na shari'a. Amma dai duk da haka Gazali ba malamin hadisi ba ne, shi da kansa ya faɗa haka a farkon littafinsa Qanunu Tawi, wa bi ra'ati fi ilmi hadisi muzzatu. A ka'idar ilimin hadisi, Iraki a alfiyarsa ta hadisi akwai baiti da ya kawo inda yake bayani akan garibul hadis, lafuzza wanda suka garibai a hadisi. Ya kawo fa'ana bihi wala tahur bizanni wala tuqallid ghayra ahli alfanni. Baitin da Jalaluddin Suyudi ma ya ara ya sa a tasa alfiyar ta hadisi, cewa wajibi ne kai ɗalibin hadisi in za ka yi magana akan hadisi ka koma ga gaggan malamai na hadisi, magana da suka faɗa ita za ka faɗa. Malamin tafsiri ba lalle ya zama malamin hadisi, malamin tauhidi ba lalle ya zama malamin hadisi ba, malamin fiqh ba lalle ya zama malamin hadisi ba. Amma a nan shi manufarsa, tunda muna ganin muna da dangantaka da sufaye, to shi yasa bara ya ci mu daga gida, bara ya kawo magana ta wani babba a cikin sufaye ya nuna cewa ai shi ma ya goyi bayansa. To in magana Gazali a nan gaskiya ne, mun yadda, amma shi a sauran maganganun na Gazali ya yadda da su? Ya yadda da aqida ash'ariyya? Ya yadda da tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya yadda da istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya yadda da tsari na tasawufi wanda shi Gazali duk akan wannan yake? In ya ce bai yadda da su ba, to me zai sa wannan magana ce har zai kawo a matsayin hujja? Wannan akwai babban ayat tambaya. Ba za ka dawo takarda guda ɗaya ba, a wani ɓangaren an rubuta kana bin bashi, a wani ɓangaren an rubuta ana bin ka bashi. Ka ce wai kana magana da hankali, kana magana da masu hankali, inda aka ce kana bin bashi gaskiya ne, amma inda aka ce ana bin ka bashi wannan ba gaskiya ba ne. A haba da Allah, ko dai ka yadda takardar nan ko ina gaskiya ce, ko kuma ka yadda cewa ba gaskiya ba ce. Shi yasa mun ji za mu yadda da magana cewa Gazali ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi mahatunan ba, amma shi ya yadda da sauran maganganun Gazali ko bai yadda ba? Haka nan masalan ya kawo maganar Haisami, Ibn Hajar al-Haisami, malamin da yake littattafan da ya na maulidi wajen guda uku ne. Ɗaya daga cikin babban shine wanda ya sa an-ni'matul kubra alal alami, ni'ima babba ga halitta. Littafi ne na maulidi, ya faɗi falalan maulidi, ya faɗi yin maulidi, ya faɗi hukuncin yin maulidi. To yanzu ka kawo maganar Haisami a game da cewa yana ganin zancen da ya fi rinjaye shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haife shi ba hatunan ba, ka yadda da maganarsa ta cewa ai maulidi? Ka yadda da maganarsa ta cewa ai tawassuli?
Ka yadda da maganarsa ta cewa ai istigasa? Ka yadda da maganarsa ta cewa Ibn Taymiyyah baki ɗaya ɓatacce ne? Tunda Ibn Hajar al-Haisami littafi yayi musamman akan bayanin ɓannace-ɓannacen Ibn Taymiyyah. To inda ka yadda da wannan maganar a nan, wajibi ka dawo ka yadda da ɗaya maganar ko? Kai ya zamo kai magana in ta zamo alaika ba za ka yadda da ita ba, sai ka ce a kawo hujja. In ta zamo kuma laka, to sannan ne fa kowa ya faɗa ma ta zamo hujja. Haka nan ya kawo maganar Ibn Abidin a Raddul Muhtar. Ibn Abidin ɗaya ne daga gaggan malamai da aka yi a ƙarni na 13, a birnin Dimishka aka yi shi. Hanafiyi ne, ma'ana yana bin masabar Abu Hanifa. Ya yi wannan littafin Raddul Muhtar, Hashiyar Durrul Muhtar, akan fiqhun Hanafiyawa. A ciki akwai inda ya kawo cewa shi a fahimtarsa zancen da ya fi inganci shine cewa manzon Allah ba a haife shi ba hatunan ba. Amma kada mu mance, Ibn Abidin ɗin nan shi ma yayi maulidi, yayi littattafai na maulidi, yayi istigasa, ya yarda da istigasa, ya yarda da tawassuli. To da Allah a nan zaka ce ka yarda da maganarsa, a can ɓangaren ka ce baka yarda da maganarsa ba. To duk irin wannan wasu maganganu ne da ya kamata a ce an ba da dama an masa tambayoyi ya amsa a kai. Ba ka ce za ka limsa mutane a ce kai kuma wai ka aima ilzami ba. Daga nan ne ya zamo yadda aka tafi da taron ba hanya ce ta ilimi ba, gaskiyar lamari. Idan muka dawo ga maganar hadisi mauru'i, hadisi ba da hadisi ra'ifi ne yake mauru'i ba. Akwai hadisi mauru'a ra'ifi iri-iri daban-daban. Iraki yana faɗa alfiyarsa ta hadisi wa addahul bustiyu fi ma aw'a li sittatin wa arba'ina nau'a, cewa hadisi ra'ifi ya kawo wajen nau'i 46, wanda kuma suna da nasu sunan amma mauru'i daban, mauru'i daban. Hadisin da yake mauru'i shine wanda a cikin isnadinsa aka samu maƙaryaci, wanda an tabbatar yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Dan an samu wanda yake da suka a kansa amma ba ta wannan matsayin ba, ba ta cewa yayi wa manzon Allah ƙarya ba, ba mauru'i ba ne. Tun a farko farkon littattafai na usulul hadis ana faɗan wannan, wal kazibul muhtalaqul masnu'u ala nabi fa zalikal mawru'u. Wanda hadisi mawru'i Suyudi yake faɗa alfiyarsa cewa shi mawru'i shine yafi kowanne lalacewa a nau'o'in hadisi, wanda har malaman hadisi yanda Iraki yake faɗa suke faɗa cewa ba daidai ba ne a kawo hadisi mawru'i ga duk wanda yake ya sani, sai dai tare da bayani. Wa kaifa kana lam yujizu zikrahu liman alim ma lam yubayyin amrahu. To wannan kenan. An daɗe ana littattafai akan hadisai mawru'ai, amma magana guda a nan a taƙaice a gurguje. Akan samu wannan yayi littafi ya ce hadisi mawru'i ne. Misali, Ibn al-Jauzi, malami babba mai littattafai da yawa, wanda ya wafati 597, ya yi littafi al-Mawru'atul Kubra, wanda ya kawo hadisai da yake ganin mawru'ai ne, amma daga baya malamai da yawa suka ce a cikin hadisan nan da ya kawo akwai wanda ba mawru'ai ba. Kamar Suyudi yake faɗa alfiyarsa ta hadisi cewa yana daga abin mamaki na Ibn Jauzi cewa akwai hadisi ma na Sahihu Muslim da ya lissafa shi a cikin mawru'ai. Wa min garibi ma tarahu fa alami fihi hadisan min sahihi Muslimi. Ibn Hajar al-Asqalani, wanda a yau ya zame kamar alaƙaƙai ga irin wannan jama'a, saboda a yau inda zaka yi magana akan hadisi ko kai waye sai ka koma ga Ibn Hajar al-Asqalani, saboda ko wajen tarihin waɗanda suka zo a isnadin hadisi ko hukunci akan su cewa waɗanda za a karɓi ruwayar su dai ko wanda ba za a karɓa ba, tunda littattafan da ya na tarihi Marwaita hadisi in aka gwama sun kai wajen mujalladi 50 daban-daban, ga wanda ya akan sahabbai al-Isaba, da wanda ya Tahzibu Tahzib, Taqribu Tahzib, Lisanul Mizan da sauransu. Ko kai waye a yau za ka yi ɗalibta a hadisi, dole sai ka haɗa da littattafan Ibn Hajar. Amma kuma su abin da yake ba su haushi game da shi shine Ash'ari ne Shafi'i, Ash'ari ne Shafi'i, yana bin masabar Ash'ariyawa. Shi yasa da ya zama bayan da za su yi da shi littafin Fathul Bari da sharhin Sahihul Buhari, sai suka samu ɗaya daga cikin malamansu shine wa Ibn Baz, ya bi shi ya ce wai ya bara ya fidda aƙidin Ash'ariyawa saboda aƙidu ne ba daidai ba. Bugun yana nan wanda aka buga Fathul Bari tare da ta'alikan shi Ibn Baz, wai dan a fidda aƙidojin Ash'ariyawa. To bayan da za a yi dole inda za a tafiya sai an yi da Fathul Bari. To abin da nake so in ce a nan, Ibn Hajar al-Asqalani daga littafin nan na Mawru'at na Ibn al-Jawzi sai da ya damo hadisai guda 20 da wani abu na Musnad Ahmad, wanda shi Ibn al-Jawzi ya ce mawru'ai ne, amma shi Ibn Hajar ya ce ko ɗaya a cikin su ma akwai waɗanda suke hasanun ne, sun kai matsayin a ce hasanu. Shi yasa dan wani ya ce hadisi mawru'i ne, magana bata ƙare ba. A ilimce za a zo a bincika a ga hukuncin nasa daidai ne ko ba daidai ba. Jalaluddin Suyuti bayan wannan 20 da wani abu sai da ya sake fidda wasu 14 daga mawru'at da Ibn Jauzi wanda suke a cikin Musnad Ahmad, wanda ya ce tabbas hadisan nan ba mawru'ai ba ne. Ba ɗaya shi Ibn Hajar ya littafin Alqaulul Musaddad. Alqaulul Musaddad. Shi kuma Suyuti bayan wannan 14 ya zo ya sake samo wasu hadisai 128 daga mawru'at na Ibn al-Jawzi, wanda ya kawo su daga sunanu ɗin nan guda huɗu: sunanu Abu Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, da ya ce mawru'ai ne. Amma Suyudi ya ce in aka tsaya aka yi bincike na ilimi a kansu ba mawru'ai ba ne, ba su kai matsayin ba su lalace wanda za a ce mawru'ai ba ne. Wasu tayi a ce ra'ifai ne, wasu tayi a ce kyawawa ne ma, sun wuce matsayin rarrauna ma, sun kai matsayin a ce hadisun hasan. Wanda yadda malaman hadisi suka sani ko yadda malaman usulul fiqh suka sani shine cewa shi ma hadisun hasan, hadisin din da aka ce haza hadisun hasan, a iya kafa hujja da shi. Shi Abdullahi dan Fodiyo yana faɗa a Misbahur Rawi: wal husnu kasihati fil hujjati bi wa fi tafawutin fa ala rutabi. Shi yasa a nan a gurguje ƴan uwa, ba ƙaramar katobara aka yi a jawaban nan ba, amma manufa ɗaya shine a soke maulidi. Dan dai abin da ya jawo ma har ya faɗi maganar, ai akan cewa ana tara mutane wajen maulidi ana faɗa musu maganganun da ba gaskiya ba, shine ya sawo har ya faɗi wannan maganar. Amma kuma sai gashi yana kafa hujja da littattafan masu maulidi. A'a, to wai malaman maulidin hujja ne ko kuwa? Ko a maganar da ta goyi bayan ka ne suke hujja, amma akan cewa ai maulidi ba hujja ba ne. A gane maganar doguwa ce, in aka tsaya janta sai aka yi safiya. Tarihin yadda hadisi ya taho da yadda ake aiki da shi. Tun a zamanin sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su, akan samu bambanci tsakanin wannan sahabin da wannan sahabin akan yadda suke ɗaukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a wata matsala mashhuriya, matsalar hadisin Fadimatu binti Qais, wadda ta ce mijinta ya aiko mata da takardar ya sake ta saki batti. Ya sake ta saki batti. Sai wakilin shi mijin baya nan, wakilinsa ya je ya kai mata abinci cewa to gashi tunda idda za a yi ga abincin da za a ɗan ringa ci zamanin idda. Sai ta ce dan wulaƙanci wannan zaka kawo min?
Sai wakilin nasa, wakilin mijin nata ya ce da ita, wannan ma tausaya miki muka yi muka baki, amma in ba dan haka ba baki da wani haƙƙi a kanmu. Fadimatu binti Qais ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa masa. Sai ya faɗa mata ya ce eh gaskiya ne. Yadda wakilin mijin nan naki ya faɗa miki gaskiya ne, baki da wani haƙƙi a kansu. To wannan hadisin wanda yake Imam Muslim ya ruwaito shi, amma Sayyidina Umar gaba ɗaya da aka faɗa masa jingine shi bai aiki da shi ba. Me hujjarsa? Cewa ai Qur'ani ya zo da cewa askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala turaruhunna liturayyiqu alaihinna. Shi yasa shi yana ganin duk macen da aka sake dole a bata inda za ta yi idda, dole a bata abinci ma. Wanda akan wannan fahimta ta Sayyidina Umar anan ko ijtihadi nasa akan haka Hanafiyawa suke. A wajen Hanafiyawa mace duk da aka sake ko da saki ba'ini ne, wajibi ne a bata, mijin da ya sake ta ya bata inda za ta zauna ta idda, wajibi ne ma kuma ya bata abinci har ta gama idda. A wannan kenan. Shi Sayyidina Umar yake cewa la nada'u kitaba rabbina liqawli imra'atin la nadari ahafizat am nasiyat. Wannan kenan. Amma wajen Malikawa su sun ce dole ne a bata wajen da za ta zauna ta idda, amma ba dole ne a ci da ita ba, sai dai in tana da ciki, saboda aiki da mafhumin wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yara'ana hamlahunna. Amma Shafi'awa da Hanabilawa su sun aiki da hadisin nan na Fadima. Shi yasa su a wajen su duk mace da aka saki saki batti ba dama. To anan abin da nake so in nuna shine tun a zamanin sahabbai akan samu bambanci wajen fahimtar hadisi ko wajen aiki da shi, ko ya za a ɗauka in ya zamo yanda zahirin hadisi yake ya saba da zahirin Qur'ani. Sai da Umar yana ganin cewa ai sai a ƙyale hadisin matuƙar bai kai matsayin mutawatiri ba, wanda akan haka Hanafiyawa suke, ko kuma cewa yanda su suke faɗa idan maganar mata umu bihil balwa ne to dole sai ya zama hadisi mutawatir. A yanda Shehu Abdullahi dan Fodio yake faɗa, min zalika atiraru ahadil hanafi faqada tawaturin bizil balwa yafi. Qalu fa za yaksuru naqiluhu li hajati lahu wasailuhu fa abdalu hadisa man masaliza wal bay'ani bil khiyari ishar. Ya ci gaba dai da faɗa. To anan dai babban abin da nake so in nuna, dan wani malami ya ce shi hadisi bai ɗauka ba saboda wani dalili nasa, ba wai ya hukunta ta hadisin lalle ba za a ɗauka ba. Haka nan dan wani malami ya ce hadisin nan mawdu'i ne, ba dole hadisin ya zama mawdu'i ba. A ilimce abin da yake wajibi a dawo a bincika, a ga dalilan kowa, da wanda ya ce hadisin mawdu'i ne, da wanda ya ce ba mawdu'i ba ne. Haka nan wani ya ce wani hadisi ra'ifi ne, wani ya ce hadisin ba ra'ifi ba ne. Dawowa ke a duba hukunta wato dalilan kowa. A wajen zaman na kawo masa misali cewa ai ga hadisin bai za ƙara a fa'ansu, wanda hadisin nan wasu gaggan malaman hadisi sun ce gaba ɗaya rarrauna ne. Yahya ibn Ma'in haka yace, Abu Hatim Razi haka yace, Abu Dawuda haka yace, Daraqutni haka yace. Duk wannan gaggan malaman hadisi, amma aka samu wasu guda biyu su ba suka ce hadisin nan ingantacce ne. Shi ne Muslim, Imam Muslim da Ibn Khuzaimah. Malamai da suka bincika suka ga maganar biyun nan ta fito a can huɗu. To a koyaushe da Allah komai tsayawa ake ai tahalilinsa. Wannan shine ilimi. Ba kawai a matsala dan kaga wani cikin malamai ya faɗi maganar da ta tace da yanda kai kake so ba, ka ce dole maganarsa ita ce gaskiya. A'a, a dawo a binciki ilimi. Ilimi ne yake fayyace komai. Ilimi ne yake fayyace komai. Ai wannan mutum ina ma a ce a gama taro littattafan a zo a yi muƙabala cikakkiya wadda za a ɗauka a watsa a duniya.
A ga cewa hujjojin duk da ake ganin ana da su ba a da su. In dai za a koma ga ilimi. Kana cewa ba za a yi tawassuli ba, ka ce za ka kawo min magana Ibn Abidina? Ibn Abidina yana cikin gaggan masu tabbatar da tawassuli. Sai dai Yusuf Nabhani a littafinsa babba Jawahirul Bihar fi Fara'il Nabiyil Muhtar, gurare daban-daban da ya kawo magana Ibn Abidin. Haka nan a littafinsa Shawahidul Haqqi fil Istighasati bi Sayyidil Halqi. To duk a nan inda maganarsa ta zo bata zama hujja ba, sai a wani waje ɗaya da kake ganin ta taimaka wa manufarka, a nan ne magana take hujja. Haba, ya kamata a yi wa ilimi adalci. Babban abin da muke buƙata, a yi wa ilimi adalci. A tsaya a karanta ilimin hadisin hakikanin karantawa, amma ba a ringa mai da ilimin hadisin hanya ta a zagi wasu ko a kushe wasu ba, a ringa takama da cewa ai akan hadisi ake, ai ana riko ne da suna, suna da hujja. Ana da hujja, ba abin da muke da ba mu da hujja. Ba abin da muke da ba mu da hujja, duk abin da muke muna yi bisa hujja ne. Allah da abin da aka faɗa annabi, kul hazi sabili adu ila Allah ala basiratin, nad'u ila Allah ala basiratin. Muna kira ne zuwa ga Allah bisa basira. Shi yasa wanda kuma yake ganin ba haka ba, to ba tara mutane zai wajensa ba, a tara mutane kowa da kowa ya zo mu zauna da shi, a ga me zai faɗa. Ba ya zo da littattafai 20 ko 30 ba, ya zo da littafi miliyan. Zan zauna ba littafi, amma ba inda za shi. Allah ya gyara mu.
Alhamdulillah. Kuma wannan takaitacciyar barbara ce wanda Annabi Sheikh Abdullahi Uwaisu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kawo da kwanakinsa. Yau ba a gurguje a saurara. Mun zo gaba wanda majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya za ta bayyana matsayarta a kan waɗannan abubuwa da suke faruwa ga baki ɗaya. Kuma mai girma shugaban majalisa shi ne zai bayyana wannan matsaya. Saboda haka ina gayyatar mai girma shugaban majalisa. To, a ɗan uwa, mai girma shugaban majalisa ta umarci mataimakinsa Khalifa Sayyidi Bashir Sheikh Tijjani Usman Zango Bai Bai, shi zai karanta matsayin majalisa. Wannan matsayin ita ce matsaya ta duk wani Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Da girma shugaban wannan majalisa Khalifa Sheikh Sani Sheikh Maihula, mai girma malaminmu, malamin malamai wanda ya yi mana Bayani yanzu Sheikh Abdullahi Uwaisu, Allah ya ƙara lafiya. Masu girma mambobi na wannan majalisa mai girma, manya-manyan malaman da suke tare da mu a nan, da manyan 'yan kasuwa, da dukkanin masoya manzo Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, kuma Sheikh Malam Abdullahi ya zo ya wannan bayani, dukkaninmu kanmu a waye yake dangane da irin abin da yake gudana a wannan gari namu a cikin waɗannan 'yan kwanaki. Kuma mu ɗariƙar Tijjaniya, khasatan almajiran Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, an san mu da soyayyar manzo Allah. Kuma taɓa manzo Allah wani layi ne ja wanda ba za mu saurara wa duk wanda zai tsallaka shi ba. Saboda haka duk wanda ya ce zai taɓa wannan janibin, to so yake ya taɓa ƙwayar idansa. Don an ce in ana wasa da kibiya to ka aje kusa da ido. To wanda ku duk ya taɓa janibin manzo Allah ya kai kibiya kan idansa. Da majalisar shura ta ɗariƙar Tijjaniya ta zauna ta kalli duk irin abin da ya gudana da kuma yanzu yake gudana, sai ya ga wajibi ne ita ma ta fitar da matsayarta akan wannan abubuwa da suke faruwa. Duk da an san cewa duk wani ɗan Tijjaniya abin nan da yake faruwa ba zai yarda da shi ba. Kowannenmu muna da yaƙini zai iya ba da kansa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan ne da yake zamani ya kawo cewa a fitar da wani bayani wanda za a sanar da duniya cewa meye matsayin wannan majalisa tamu mai albarka. A yau Lahadi 25 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoba, tarihin miladiya shekara ta 2025, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana gabatar da matsayinta kan masu furta maganganu na rashin ladabi ga janibin shugaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka matsayin Majalisar Shura gashi nan zai zo kamar haka. Na ɗaya, Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya tana tabbatarwa da jama'a cewa matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na girmamawa, na girmansa da ɗaukakarsa da martabarsa abu ne wanda yake wajibi ga dukkan musulmi ya yi imani da shi. Duk wani musulmi dole ya riƙe cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi shi, ya fi iyayensa, kuma ya kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokaci ne da za a ce a kawo ayoyi ba, duk ayoyi da suke nuna martabar manzon Allah duk ga su nan, duk muna ta karanta su. Na biyu, wajibi ne ga dukkan malamai da su dinga kiyaye harsunansu lokacin da suke bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba kowace kalma za su ɗora wa Annabi ba. Sannan dukkan lafazi da babu martabawa ko girmamawa a cikinsa, to haramun ne ga mai wa'azi, wato in dai ba girmamawa ba ladabi a cikin wannan lafazin, to haramun ne ya danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibi ne wato Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kalmar da za ta fuskance shi ya zama kalma ce wacce take kyakkyawa cikin ladabi da biyayya.
Na uku, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama sama yake da matsayin dukkanin annabawa. Ballantana wani mutum da zai zo yi magana, shi ba annabi ba, shi ba wani wato mai wani matsayi ba, ballantana ya zo ya ce zai magana ta ganin dama akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ba kowace sifa ko lafazi da aka danganta wa annabawa ba za a ɗauki wannan lafazin a danganta wa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba kowane lafazi za a kira shi da shi ba. Idan mun duba a cikin Alkur'ani, dukkan annabawan nan Allah ya kiraye su da sunansu. Ya Musa, ya Isa, ya Nuhu, ya Adamu, duk haka Allah yake gaya musu. Amma babu a cikin Alkur'ani ya Muhammadu kawai, babu shi. Sai dai Allah ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. In ka ji Allah ya ambaci manzo Allah, to ƙarshe sai yayi bayani. Yace wa ma Muhammadun illa rasulun, ko Muhammadun rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda haka babu wani wato wata kalma wace wato Allah ya danganta wa manzan Allah wacce babu ladabi a cikinta. Allah shi ya fi manzan Allah, shi ne kaɗai sama da shi. Kamar yadda Al-Imam Yusuf Nabhani yake cewa fa wakallahu wal baraya wara'u. Amma haka Allah shi ya halicce shi, amma kuma yake girmama shi saboda ya ba shi wannan girma. Sannan Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ba ta da wani haɗin kai da wata ƙungiya ko wasu mutane a wajen ɗariƙar Tijjaniya don yaƙar wata ƙungiya ko wasu mutane akan manufofinsu. Amma hakan bai hana wato wannan wato mu Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya ba mu yaƙi duk wanda ya zo da abin da ya saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya saba wa koyarwar manzo Allah ba za mu yarda da shi ba. Sannan na biyar, muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki mataki akan duk wanda aka same shi wato da irin wannan lamari na lafazi mara kyau ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Majalisar Shura tana kira ga gwamnati da ta yi doka ta yin wa'azi da wato hudubobin juma'a da kuma karantarwar littattafai domin kare afkuwar irin waɗannan wato kalmomi a nan gaba. Idan aka ce da doka kuma kowa ya san akwai doka, to kai an aka ce ma ka faɗi wani abu ba za ka faɗe shi idan ka san akwai dokar da za ta hukunta ka. Shi yasa Majalisar Shura take kira gwamnati ta yi wannan dokar. Sannan Majalisar Shura tana kira ga al'umma cewa a tara hankali waje ɗaya, kar a ɗauki doka a hannu, a bawa hukuma ta yi hukunci da kanta. Ba wai kowa ne in an ce kowa zai ɗau hukunci a hannunsa to abin zai zama wato fauda, zai zama hayaniya. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana son manzo Allah. Allah ya kare mu daga zamiya. Duk wanda suke cin zarafi ko suke dangana wata kalma mara kyau ga manzo Allah, Allah ya mana maganin su. Allah ga kanan ga su, ga kanan ga su. Kuma muna ƙoƙari muna kira ga cewa ita gwamnati muna mata addu'a Allah ya sa wato ya ba ta dama ta yi abubuwan da za su amfani jama'a, ta kuma yi hankali, ta kuma yi nazari kyakkyawa a cikin wannan matsala, kuma ta yi hukunci da ya dace. Allah ya ƙara mana son manzo Allah. A taƙaice wannan shine matsayi na Majalisar Shura ta ɗariƙar Tijjaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban majalisa Halifa Sheikh Sani Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara masa lafiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, kamar yadda aka ji wannan bayanai, wannan nukɗoɗi guda bakwai su ne matsaya ta Majalisar Shura. Waɗannan nukɗoɗi guda takwas, afuwan, waɗannan nukɗoɗi mun yi making su available, an samar da su ga dukkanin ɗan jarida.
Da dukkanin ɗan midiya kowace iri ne, muna da shi a rubuce, mun ɗora a kan shafuffukanmu, kuma a yanzu za mu bayar da su ga dukkanin gidajen rediyoyi da suke tare da mu. Wannan ita ce matsayarmu a tijjaniyance a kan wannan wato lamari da yake faruwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya magance mana. Da izinin shugaba, zan nemi a rufe wannan taro da addu'a. Zan miƙa abin magana ga Maulanmu Khalifa Sheikh Sukairaju Shehu Abdullahi Sauka domin ya yi mana addu'a.
Salamu alaikum. To, jama'a, an ce in yi addu'a. Zan faɗi kalma guda ɗaya kamar yadda sai Bashir ta ƙarshe. Jama'a, mu tara hankalinmu waje ɗaya, mu zama masu hankali, mu zama irin tarbiyyar da malamanmu da shekunanmu suka ɗora mu a kai. Wannan mu'amala da wannan halin da muke ciki ba yau aka fara shi ba, ba kuma yau za a ƙare shi ba. Saboda haka ina kira musamman ga samari, mu tara hankalinmu waje ɗaya, mu zama masu hankali. Musiba in ta sauka, a nan ake gane mai hankali da mara hankali. Saboda haka kamar yadda Sayyidi ya ce, mu bi doka da oda, mu kuma mu biyayya ga malamanmu. Abinda suka hango mana, suka ɗora mu a kai, shine gaskiya, kuma shine zai tsira. Domin ƙasar nan ba mu da ƙasa da ta wuce Najeriya, ba mu da jiha da ta wuce Kano. Saboda ya kamata duk abin da za mu yi shi mu yi a kan doka da oda, mu kuma aiki da hankali. Domin an yau an wayi gari ilimi ya yawa amma hankali ya ƙaranci. Hankali ya ƙaranci. Za ka samu malamai ga suna suna abubuwa, kai da kanka sai ka ce wani kamar ba malami ba in yi wani abu. Ito irin wannan ne. Saboda haka hankali, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa, al'ilmu kalgais wal ahlaqu turbatu in tafsul al-ard tazhab ni'matul matar. Shi ilimi yana in ya sauka akan mai hankali za a ga abun yana tafiya, amma ilimi in ya sauka ga mutum mara hankali, to duk iliminsa, kamar yadda yanzu ba da ya ce ya zo da tarin littattafai ga baki ɗaya, amma an kai nutsa hankali sai ka warware matsalar ba tare da ka zo da wasu littattafai ba. Saboda haka hankali shine jagaba akan lamari. Saboda haka musamman samari, ina kiran ku da Allah da Annabi a nutsu, musamman 'yan midiya a nutsu, a san abin da za a rinka faɗa da abin da za a watsa. A ƙarshe, mune mana fata ƙasanmu Allah ya ba mu zama lafiya, jihanmu Allah ya ba mu zama lafiya. Allah duk wanda yake nufin mu da ƙasanmu da sharri, da jihanmu da sharri, Allah ga shi, Allah ka mai masa da kaidinsa. Allah wanda da yake nufin ƙasanmu da jihanmu zama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka tike mu, Allah ka taimaki ƙasanmu, Allah ka taimaki jihanmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka kai mu da haɗarin zamani harfin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 hadiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayatul kursi da ilafi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Mu cika da Fatiha, Salatul Fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.